Ina mai farin cikin sanar da ku cewa ma'aikatarmu ta yaƙi da fatauci da sha miyagun ƙwayoyi na Kaduna, da ikon Allah kuma da taimakon Allah, mun kama wasu yara, ko kuma in ce wasu 'yan ta'adda, wanda ba abin da suka ƙware da yi sai sojan gona na wannan ma'aikata tamu mai alfarma.
Kaɗan kenan daga bayanin da shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kaduna, CN Muhammad Tukur yake kenan a lokacin da ake gabatar da wasu mutane huɗu da hukumar ya bayyana ta nasarar kama su bisa ga aikata sojan gona ga hukumar a nan Kaduna ta yin amfani da kayayyakin hukumar wanda suke tatsar kuɗi gurin al'umma, musamman masu harkar sana'o'in sai da magunguna da makamantansu. Tun da farko ya bayyana hanyoyin da hukumar tasu ta samu wannan bayanai wanda ta hamzari gurin ɗaukar matakan gaggawa wanda ya janyo nasarar kama waɗannan matasa guda huɗu.
Suna shiga cikin garin Kaduna da kewaye, suna amfani da irin kayan aikinmu na ma'aikatan NDLEA, na ma'aikatar yaƙi da sha da fatauci miyagun ƙwayoyi, suna zuwa shagunan magunguna suna kama mutane, kuma suna ba su tsoro cewa su ma'aikatan NDLEA ne. Domin me? Domin amsa kuɗi daga gurinsu. Amma da godiyar Allah mun samu labari na ƙwarai, wanda kuma ma'aikatanmu da mai ma'aikatanmu mun kama wa'innan yara guda huɗu wanda kowa na ganin su, da wanda lidan su wani shine wani Abubakar Kabir, wanda shine shugabansu. Shi ya shirya wannan abu a lokacin da yake zaman jarun zaman kurkuku a Kaduna, inda a lokacin ne shi kan shi ya haɗu da wasu abokan zaman shi na wannan kurkuku, suka shirya wannan mindahana. Bacin fitowarsu suka fara shirya wannan aiki, inda shi ne Malam Kabiru nan da kuke gani, shi ya nemo musu wannan kayan aiki wanda suka hada da rigunan mu na aiki na NDLEA, wannan red jacket da kuke ganin ma'aikatan mu a kodayaushe za su fita, da kuma hular mu da muke sawa wanda ake rubuta NDLEA, da kuma har da handcuff, ba mu san inda ya samo ta ba, da kuma wani abun da mai kamar bindiga wanda ake kira shoka, da har da takaddun da ake ce ma arrest warrant, wanda in ka je kama mutum za ka ce mashi, "To, wannan takarda ita bani ikon kama ka." Abinda Kabiru bai sani ba shine mu ma'aikatar fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi mun wuce nan, saboda in za mu je kama in muka je kama mai laihi, a ji inda za mu kama shi, ba sai mai amfani da arrest warrant ba. ID card ɗinmu shine arrest.